Idan mutum na sallah, sallan da ake asirta karatu kaman azahar, la'asar, waɗannan kaga salloli ne waɗanda su ana asirta karatunsu. To da mai sallah ya zo sallah sai ya manci ya yi karatu a bayyane, maimakon ya asirta sai ya bayyane. To ga ƙa'ida a nan wurin kaga karatun bayyanawa sunna ne. An gane? To yanzu asirtawa kuma sunna ne. To yanzu ya bar asirtawa ya bayyana a azahar ko la'asar. Saboda haka yanzu nan ba'adiyya ta kama shi. Ƙari ya yi, bayyana wannan ƙari ne. Saboda haka idan ya kammala sallar shi ya sallame a nan inda yake zaune sai ya kabbara ya sujjadoda guda biyu. In ya sujjadoda guda biyu sai ya sallame. Amma akwai maganganu cewar wasu na ganin zai ƙara tafiya, wasu na ganin ba zai ƙara ba. A mazhaban Malikiya zai ƙara tafiya sai ya sallame. Mun fahimci wannan. Idan kuma inda ake bayyanawa ne sai ya manta ya asurta karatu, to yanzu nan ya yi ragi, saboda haka zai yi sujjada ƙabliya. Ita sujjada ƙabliya ma'ana sujjada gabanin sallama. To idan ya ainihin kammala sallar shi ya yi tafiya gabanin ya sallame, daga nan sai ya kabbara ya je ya sujjadoda guda biyu sai ya sallame. Wannan asirtawar da ya yi a inda ake bayyanawa to ya yi ragi, don haka sai ya yi ƙabliya, ita ce wadda muka faɗi yanzu. Allah ya samu dace. Saboda haka kun ga duka karatun nan fa mun wuto shi baya. Mu riƙa fahimta, mu riƙa bibiya, yauwa. Na'am. To, sai mu.